Masu iya magana sun yi gaskiya da sun ce yaba kyauta shine tukuici. Ƙungiyar Sabon Garin Gusau Rescue Movement ta karrama ɗaya daga cikin masu ba gwamnan jihar Zamfara shawara ta ɓangaren shari'a, wato Barista Abdulrashid Haruna. Wannan ƙungiya dai ta yaba wannan mai ba gwamnan shawara ne bisa la'akari da ayyukan alheri da suka ci a tun hawan a wannan bawan Allah yake ma 'ya'yan ƙungiyar. Da suke gabatar da wannan karramawa a ofishin mai ba gwamnan shawara da ke fadar gwamnatin jihar Zamfara, sun bayyana cewa wannan matashin ɗan siyasa, kusan a yankin su na Sabon Gari babu ɗan siyasa da ke taimakon matasa kamar sa. Kamar da sun ka faɗa dai, sun bayyana cewa duk watan Allah Ta'ala yakan ware ₦50,000 ƙasa ya ba wannan ƙungiya domin su taimaka wajen gudanar da ayyukan a ita wannan ƙungiya. Baya ga haka, kasancewar ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma ilimi shine babban abin da sun sa wajen ganin cewa sun wayar da kan al'umma na su tashi su nemi ilimi tare da tallafa ma ƙannansu. Hakan yasa wannan yawa gwamna shawara ya ɗauki alƙawalin ba ƙungiyar littafai domin taimaka ma 'ya'yan talaka da marasa ƙarfi da littafai ƙwara 500, wanda a wannan rana ya gabatar da waɗannan littafai ga su 'ya'yan wannan ƙungiya. Ga dai cikakken yadda wannan karramawa ta kasance da kuma irin jawabai da sun kai akan dalilin da sa suna karrama shi. Haka zalika, shi kansa mai ba gwamnan shawara ya yi godiya da irin zaɓo shi da sun kai tare da karrama shi.
Abu na biyu da zan gabata, wanda zai gabatar, shine sunana Comrade Abdulmumin Suleiman Abdulkadir, lecturer, School of Nursing and Midwifery, Gusau. Mai girma Honorable Special Advisor, Judicial Service and Legal Matters, Zamfara State. A yau Lahadi 12 ga watan 11 ga watan September 2022, muna gabanka ne a wannan ofis naka mai albarka ba don komai ba, domin yaba kyauta ga wanda ya dace. Shine abun da kan muna nan da kake gani, dukkan 'ya'yan al'umma Sabon Garin Gusau ne. Kuma abun da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala, mu ma godiya, Allah sa kama da alhairi. Kamin in yi komi, a matsayina sakataren kwamiti na wannan ƙungiya mai albarka, Sabon Gari Gusau Rescue Movement, sakatare na kwamiti na siyasa, wanda dole ya kamata in yi bayani akan 'yan siyasar da Allah albarkace mu a wannan yanki namu na Sabon Gari. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala gare ka bisa karamci da girmamawa da mutuntawa da kanmu 'yan uwanmu 'yan Sabon Gari, waɗanda a tarihin siyasar jihar Zamfara ba a taɓa ba da mukamai da ka baya ba a garin Sabon Garin Gusau. So far yanzu muna da kwamishinoni biyu, muna da SA wajen 10, muna da permanent commissioners da DGs. So ɗaya daga cikin waɗannan da muka zo wannan ofis a wannan government house na shi wannan Barista Abdulrashid Haruna, cikin jariran 'yan siyasa ne na Sabon Garin Gusau, wanda dalilin da ya samu ka zo shine hubbasar da yake yi wa al'ummanmu, kuma mun ji daɗi, muna godiya. A ɗaya daga cikin abun da ya samu ka zo shine domin a kowane watan Allah duk an kai albashi, mai girma gwamna, wannan ɗan siyasa, wannan wakili namu da ka wakilta yana tura 50,000 a wannan ƙungiya mai albarka. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alhairi. Baya ga haka, bai ƙasa a gwiwa ba, duk inda wannan ƙungiya ta saƙa hotta wurin nemo abun ci gaba domin al'ummar Sabon Gari su samu ci gaba, da shi aka zuwa domin ya ga cewa wakilcin da ka shi, mai girma gwamna, ya tabbatar da cewa wannan wakilci ya ansa shi. Muna godiya, mai girma gwamna. Muna kira ga sauran 'yan siyasa, kwamishinoni da muke da su, da SASA da DGs, da su ma su yi koyi da abun da yake yi.
Wanda shi ne yau ga kowa ne yana cikin farin ciki. Mun hito daga gidajenmu wurare daban-daban, mun zo musamman wurin ofis ne domin girmama shi da karrama shi. Alhamdulillahi, ba zan ce komi ba. A halin yanzu ma akwai littafai mai girma gwamna wanda ya tanadan ma al'ummanmu, yara 'yan makaranta, wajen littafi 2,500, wanda muna ɓangaren kwamiti namu shi adda haƙƙin na siyasa mu diba mu ga waɗanda ya dace mu bayar da su. Muna tsammanin mai girma gwamna, wannan special advisor naka, littafin nan 2,500, akalla ɗalibi wajen 200 da wani abu za su amfana da shi. Mai girma gwamna, muna godiya akan wannan zaɓe da kai na wakili naka, kuma yana yin duk abin da ya dace. Muna godiya, Allah saka ma da alkhairi.
Sakatare na wannan ƙungiya mai albarka ta Sabon Garin Gusau Rescue Movement. Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu a wannan rana ta yau, Lahadi 11 ga watan 9 a shekara ta 2022. A gaskiya ina iya tuna ranar na farko da muka yi tunanin ƙirƙirar wannan ƙungiya, inda muka duba wani kalan ci gaba ne muke iya kawo a cikin al'ummanmu saboda barin mu baya da aka yi ta hanyoyi da dama. A kallo na farko da muka yi shine 'yan siyasanmu, domin kusan su ne jagorai a cikin al'umma, domin su ne wakilan al'umma a gwamnatanci. To sai ya zama mafi yawancinsu taimakonsu ya zama 90% based on mutanen da ke kusa da su, waɗanda suka sani. To mu kuma da irin ba mu yi kusa da su ba sosai, ko kuma wasu al'umma da suke buƙatar tallafi da taimakonsu da ba su yi kusa sosai da su ba, ba su da wannan, ba su samu kalan wannan taimakon da suke buƙata daga gare su ba. Sai muka yi duba, to wace hanya ce muke iya bi? Sai muka yi online protest na cewa kaman muna da ƙarancin wakilci a Sabon Gari, inda daga lokacin da muka yi, ba a yi minti 30 da posting na farko ba, barista ya kira ya ce, "Saboda mi za ku yi wannan? Kun zo kun tuntuɓe mu, ba mu yi muku abin da ya kamata ba. Kada ku ɓata muna suna ga al'ummanmu. Muna ƙoya bakin ƙoƙarinmu kuma kun sani." Muka je muka ba da haƙuri, wanda a cikin counterpart nashi babu mutum guda da ya muna kalan haka. Daga nan barista ya cire kuɗi naira 50,000 ya ba mu, ya ce a je a yi 'yan abubuwan da ba su gagara ba, domin a gan taya za a yi ita ƙungiya ta ginu ta tsaya da kafafunta, domin babu ƙungiyar da ke iya tafiya babu kuɗi. To daga nan kuma da aka zauna, ya muna alkawari kowane watan Allah zai cire naira 50,000 daga cikin aljihun shi domin tallafa mu wannan ƙungiya. Kamin a kawo matsayin da ake a yau, barista ta bayan fage ya tallafa fiye da tsammanin mai tsammani, wanda wasu tallafofin ba sai sun kai ga kunnuwan kowa, kowane memba ko kowane a me ake ce mishi, executive member na wannan ƙungiya ba, wanda ɗaya daga cikin taimako da tallafi da ya samu slot na aiki a federal government, kuma ya ba wannan ƙungiya, kuma mun tura wakilinmu. Muna godiya, Allah ya saka da A gabar da muke yanzu haka, mun amfana da littafi kwara 200 da wani abu kamin a yau. A yau kuma muna za mu amfana da littafi 2,500 wanda suke iya canza fate na yaranmu da ba su zuwa makaranta saboda rashin educational materials. Muna godiya ga Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙarfafa maka gwiwa. Muna kira ga counterpart naka 'yan siyasa a Sabon Gari da su yi koyi da kalan wannan tallafi da kuma wannan ƙoƙari da kake domin ganin al'ummarka ko rayuwar al'ummarka ta yi kyau. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki kuma ya ƙara ɗaukaka ka fiye da yadda ya ɗaukaka ka a yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Abdulrashid, special advisor na gwamna akan harkar shari'a, sauran mutane, chairman da dukkan sauran mutanen da ke nan, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma mai hakimin Sabon Gari, muna yi maka barka da zuwa. Alhamdulillah, da yake abun da zan faɗi takaitacce ne. Na farko, sunana Abdulsalam Ladan Gusau, ACCA, CNA, ACA. Ma'aikaci a Ministry of Finance, kuma ɗan jiha, kuma mai kishin Gusau, kuma Sabon Gari, musamman Sabon Gari. Na farko, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Sannan muna kuma godiya ga wannan bawan Allah Abdulrashid. Lallai ya yi abun da gaskiya ban ce wasu ba su yi a Sabon Gari ba, amma dai yanzu ni shi ni sani yanzu. Zuwa gaba muna fatan wasu da Allah ya sa mai girma gwamna ka yi ma mukaman siyasa, muna fatan nan gaba wasu daga cikinsu za su yi koyi da abin da ya yi, su riƙe mutane, su taimaki mutane, su tabbatar cewa an ci gaba. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya da muka yi gaskiya ba ta siyasa ba ce. Mun yi ne saboda muna da ƙalubale a unguwanmu Sabon Gari. Akwai mutane da yawa waɗanda gajiyayyu ne, akwai kuma marayu, sannan akwai waɗanda kuma ba su iya zuwa makaranta, sannan akwai matsaloli na security a cikin Sabon Gari. Sai ƙannenmu suka yi ƙoƙari suka ga cewa ya kamata a haɗa wannan ƙungiya, kuma mun ka ba su goyon baya. Sannan kuma gashi yanzu mun fara ganin amfanin ƙungiyar, domin ba na mantawa last week mun je har gidan sarki mun ƙaddamar da tallafin marayu kusan 27. Za a rinka ba su tallafi na karatu tun daga firamare har zuwa sakandare har su ƙare. Wannan ƙungiya ta Rescue Movement za ta ɗauki nauyinsu. Wannan wani abu ne wanda in kana wurin za ka yi farin ciki ka kuma gode ma Allah. Mai girma gwamna, cikin mutanen da ka ba mukamai Sabon Gari, wannan bawan Allah Abdulrashid yana yin abun da ya dace, kuma muna fatan sauran za su biyo shi. Ni dai kamar yadda na faɗi, shi ni sani yanzu, don shi ya yi abun da ina jinjina mashi sosai. Duk wata yana ba da ₦50,000 cikin albashin shi. Akwai da yawa waɗanda an ba su mukamai suna ansa albashin, amma ba mu gani ba. Kuma ba jin daɗi ba ne ka ba su mukamai ba su tallafa ma yankinsu. Ban ce ba su yi gaba ɗaya ba, suna yi, amma dai su ƙara, su yi irin yadda yake yi. Sannan ƙofa buɗe take ga duk wani mai kishi na Sabon Gari, ko ma wani wuri kake, idan ka ga abun ya burge ka, ka zo ka sa kuɗi a taimaki bayan Allah don a samu ci gaba a kuma samu zaman lafiya. Muna yi maka addu'a, Allah ya sa ka ƙara mulkin ka lafiya, Allah kuma shi ƙara rufa mana asiri, Allah shi zaunar da wannan ƙasa lafiya da wannan jiha, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi yanzu muke, sannan kuma da bayan idon shi mun sha nana ta jinjina da godiya gare shi. To kuma Allah Ubangiji ya sa ga shi yau mun shigo tare da shi, muna tare da shi. To totally dai babu abin da za mu ce, ni dai ban da abin da zan ce illa godiya zan yi. In yi godiya gare shi da irin abubuwan da yake yi. Muna cikin group mun ga irin abubuwan da ka faruwa, musamman ga cikin waɗanda a 'yan ƙungiya. Wasu suna abun da ya dace, wasu kuma ba su yin abun da ya dace. To amma kuma abun da ka yawan burge ni, da zarar an yi abun da bai kamata ba, nan take za ka ga kuma wasu sun yi maganganu waɗanda da dace domin a kau da matsaloli. Shi ka nuna min cewa wannan ƙungiya da yardar Allah za ta ci gaba, za ta ci gaba, za ta ɗore. Duk ana yin abu ana tsawatawa, to wallahi abun nan in Allah ya so ya yarda zai ci gaba. To barista, babu abin da za mu ce maka illa muna godiya. Allah ya saka maka da alheri. Sannan Sabon Gari muna da yawa. Akwai wasu musamman ire-iren ku waɗanda ba su shigo ba. To ina roƙo ga ciyaman na wannan ƙungiya da ma wasu mambobi waɗanda suka tsaya tsayin daka a taimaki juna. A je a ƙara zaƙulo su, Don akwai wanda kila ina tunanin ba su sani ba ko ba su san irin yadda abubuwan ka taya ba, kuma manya ne a cikin yankin mu na Sabon Gari. To ina ba da shawara a je a dan zakulo su, a ƙara gwada musu muhimmanci abubuwan, a ƙara musu irin jajircewa da ƙungiya ka yi. Hasali ma in akwai dama a ƙara musu da cewa to akwai wasu mutane waɗanda suka yi abubuwan da ya kamata, waɗanda suka tsaya suka jajirce. Hasali ma baccin maybe ma ba baccin da su da inda aka so a kai koko inda aka kawo yanzu da ba a kawa. To muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ire-iren ku. Muna roƙon Allah ya ƙara mana. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Ko shi mun kai addu'a, mun kai addu'o'i, in Allah da za mu saku domin mu ga an wuce level ɗin da ake yanzu. To Allah ya saka da alheri. Ya ka abin da
Zuciyata ta cika sosai da farin ciki, saboda ina ganin cewa is a good start yanzu da mun ka fara. Mu mun zo mun yi namu yayin mun wuce, duk da haka ba mu wuce ɗin ba dai, amma dai su idea su ta hita mu koran nan gidan sarki na haɗi. Su barista, ba abin da za mu ce maka sai Ubangiji Allah ya ƙare maka buɗi na albarka. Kullum nakan haɗu da shi, nakan mishi tsiya in ce mishi ya zama yaya yanzu, saboda ya yi abun da mu Allah bai ba mu ikon yin shi ba. Kuma alhamdulillahi tun da hashi ka yi yanzu ɗin, saboda namu ne. Saboda haka ina matuƙa farin ciki, kuma ina ma gwamna godiya, saboda ni ina tunanin ma cewa duk Zamfara ba mu da matashi ɗan siyasa kamar Barista Abdulrashid Haruna, because abubuwan da ya kai. To ni ɗazu na ji wani ya ce ya ga wasu 'yan Sabon Gari na yi, ni ban taɓa gani ba gaskiya. To be candid, ban san su ba. So muna ma barista fata alheri, sannan muna ma mutanen Sabon Gari, mun ba su challenge, mun ba su challenge yanzu, especially mata. Na san akwai 'yan siyasa mata Sabon Gari, amma ni har yanzu ban ga sun hito ba, ban san su ba. So na ba su challenge dan na san za su ga wanga abun ga Facebook, za su gan shi ga status ɗinmu da sauransu. So na ba su challenge, matan nan 'yan siyasa waɗanda gwamna ka biyan su kuɗi ba su taimaka ma yaransu da 'yan uwansu na Sabon Gari. Na ba su challenge dan ni ban san wani taimako da wata mace ba ta yi. In kuma ta yi, don Allah ta kira ni ga waya ko kuma ta yada ga Facebook ta ce ga taimakon da ta yi ma 'yan Sabon Gari a matsayinta na gwamna ko matar gwamna ta zaɓe ta a matsayin SA ko wani abu. Na ba ta wannan challenge ɗin. Saboda haka barista, please keep it up. It's just the beginning yanzu. The sky is your limit. Kuma mu da annan wurin kan mu ce wai ai barista yana ansa salary yana ba da 50,000. Mu ba mu da 50,000 ɗin da za mu bayar. Akwai abin da za mu bayar daga bakin ₦5, abin da ya kai miliyan ana iya bayarwa. Nothing, babu abin da ban son in yi turanci, babu abin da aka kaɗan. ₦5 in ka hitar kullum, duk wata ka ce ka ba da ₦5, I think zai taɓa, it will touch the lives of wa'inga orphans and the less privileged ɗin. Saboda haka don Allah mu sa ga zuciyarmu cewa yes, yau barista ya ba da 50,000, ni zan ba da ₦10. So ina ganin it's just the beginning. Don Allah mu daure mu jajirce. Ni na alƙawalin zan ba da time, ba ni da kuɗi sosai. Zan ba da time ɗina, zan ba da kuɗi na daidai gwargwado, zan ba da shawarwari na iya gwargwadon ilimin da na samu daga baya da wanda zan samu nan gaba, zan bayar da shi bi iznillahi ta'ala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina miƙa cikakken godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi, wadda a gaskiya ba zan manta ta ba a cikin rayuwata, saboda rana ce da Allah ya bani iko zan cika wani ɓangare na alƙawalin da na ɗauka Wanda kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa, "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Ku yi ƙoƙari ku cika alƙawali domin alƙawali abun tambaya ne. Ba wanda ya tursasa ni lokacin da na ce na yi alƙawali zan ba da littafi 5,000 domin a raba ma yara ɗalibai masu zuwa makaranta a Sabon Gari. To amma cikin ikon Allah, yanzu ga wani yanki daga cikin abin da na yi alkawari zan bada, insha Allahu, ga littafi 2,500, wanda wannan part ne, ma'ana wani yanki ne na alkawarin da na ɗauka na cewa zan bada littafi 5,000 insha Allahu. Yanzu akwai littafi 2,500 ƙasa, saboda haka ina hannunta shi ga kwamitin ilimi domin a rarraba ma yaranmu da ke Sabon Gari Gusau.
Zan daure da in yi magana, amma wallahi ban iya magana. Wannan ƙungiya an samar da ita ne domin cetar da al'ummar Sabon Garin Gusau, wanda bancin wannan mission ɗin da yawa babu abin da zai kawo su gidan gwamnati. Akwai challenges da yawa. Kafin yi magana akan ƙungiya, wasu za su ce akwai siyasa, tara kuɗi ne, duk an challenging ɗinmu da shi. Amma Allah Subhanahu ta'ala yana cewa ita godiya wajibi ce, sannan ni'ima, ka watsa ni'ima, shi ma wajibi ne. Man la yashkurun nasa la yashkurullaha. Duk wanda bai gode ma al'umma bai gode ma Allah. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kun kasa mai da abin da aka muku na alkhairi, ku yi addu'a. To yau ranar addu'a ce musamman ga babanmu Alhaji Haruna Mai Kaftani. Allah ka ji da shi daɗin wannan abu. Albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ƙungiya mun kafa ta kamar yadda na faɗi na farko domin ceto al'ummar Sabon Gari. Tun daga sha'anin ilimi, wanda da shi ne ake samun tarbiyya, da shi ne Barista Abdulrashid Haruna yau ya zama abin da ya zama, shi ne gishiri na rayuwar al'umma. Taimako akan ilimi, taimako akan lafiya, taimako akan security da samar da aikin yi. Wanda mun tsara, mun zauna, mun yi committees guda huɗu akan haka. Abin da ya faru ya faru, muka tara al'ummar Sabon Gari, muka faɗa musu, muka tallata musu hajar mu, suka saya wasu daga cikinsu. Wasu kuma suke tunanin mu za mu arzita kanmu, amma cikin iyawa Allah yana cikin major sponsors wadda aka suturta maraya 27, aka ba su kayan karatu, kuma aka ɗauki nauyin karatunsu har shekara 10 insha Allah. Bancin shi, kamar yadda sakatare ya bayani irin taimakon da yake yi, yana da kyau a wannan kafa da muka samu da za a yada. Mun itemizing likita guda 10 a Sabon Gari, duk 'yan asalin Sabon Gari ne. Tun daga kan na Gwango, Dr. Bashir, har zuwa Hajiya Shafa, har zuwa Ahmad Ibrahim Shanawa. Za mu zauna da su da Hajiya Lami Fatima. Za mu zauna da su, za mu yi health outreach da za mu ba da 10%, za su samun mana magani na wurin 500,000, inda za a yi sati 3 ko 4, al'ummar Sabon Gari za su je a duba ka, kowane irin ciwo ne a baka magani kyauta. Sha'anin security, mai girma wakilin Sabon Gari, hakimin Sabon Gari, Alhaji Murtala Shugaba ya shaida ne, muna iyayenmu wajen taimakawa ga 'yan sintiri domin irin taimakon da suke yi na rashin barci, suna tsaya suna kiyaye dukiyoyin al'umma, wanda shi ma insha Allahu muna da tsari, mun sha taimakawa akan wannan. Bancin shi akwai skills and vocation wanda Comrade Sani Gusau yake shugabanta. Akwai mutanen da ba su buƙatar a ambaci sunansu, kamar nan a wanda muke ta akwai a nan wanda cikin waɗanda muke tare da su akwai wanda ya raya mutane, gidajen mutane sama da gida 50, wanda insha Allahu ko an faɗe shi ko ba a faɗe shi ba, Allah yana gode mishi, mutane na gode mishi, Allah ya saka musu da alkhairi. A daidai wannan gaba, tun daga Barista Abdulrashid Haruna, Da irin su Dr. Jamilu Sani, da irin su wakilin Sabon Gari, su Abdulsalam, su Comrade Abdulmumin, da musamman exco ɗina, irin commitment ɗin da nake da su, su Ibrahim Umra, suna jajircewa ganin duk abin da mun ka aza sai an tabbata. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan tafiyar ba ta mutum guda ba ce. Wani an faɗe shi, wani ba za a iya faɗin shi ba, amma akwai wanda NAPEP ɗin shi yaka bayarwa duk inda za mu je mu je. So kowa da kowa, al'umma Sabon Gari wallahi sun karɓa wannan kira. Muna amfani da wannan dama, duk wanda aikin alkhairi baka jiran sai an isko ka, musharaka ake yi. Wa fi zalika falyatana, gogoriya ake yi wurin samun aikin alkhairi. Don haka musamman matasanmu, kamar yadda Hajiya Shafa ta ce, ba sai abin da kake na aljihu ba, lokacinka, shawaranka. Kamar irin Abdulsalam, matar shi na asibiti yanzu ya zo muka zo. Irin Alai, irin Shamsu Sani NTA, kowa san irin gwagwarmayar da suke bayarwa. Ga Mejo wanda shi ya tsayar da mu ya ce a bari ya zo, kafan shi ke mashi ciwo. Akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati yanzu haka a federal government da turu wannan ƙungiya sun ce a kawo CV, mun yi collating CV wajen guda 50, kuma ya mana alkawali insha Allahu zai tabbatar da har mun kai ma mai girma Sarkin Gusau ya mishi godiya. So abin da mutane za su gani su ce siyasa ne komi komi ne ne, by the verses of the Holy Quran na guidance na cewa ba a gode ma mutane a ibada ne, shi ya kawo mu yau wannan ɗakin domin mu yi godiya, mu masa mashi albarka. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya kai shi sama da wannan matsayin. Kuma in Allah ya kai shi, Allah ya riƙe shi cikin irin waɗannan aikin alkhairi. Da hal jaza'ul ihsani illa al ihsani zan yi hujja, kuma ina gyara ga shi mai gabatarwa da ya ce wai jaririn ɗan siyasa ne. To jaririn zaki ne, jaririn zaki ne. E, kuma muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. Da wannan muke nuna appreciation ɗinmu gare shi domin ya zama ƙwarin gwiwa gare shi da kuma al'ummar jihar Zamfara su gani ga abin da muka mashi, domin duk ya duba ya ga communal efforts, sannan kuma ya ji daɗi a ran shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake kiran wakilin Sabon Garin Gusau, Alhaji Murtala Shugaba Ya'u, domin ya miƙa mishi a decoration picture. Mu kira Alhaji Shamsu Sani domin ya ba shi shi ma decoration na ainihin desk.
Mai girma SA, abubuwan duk da haka gani, to abun da ka yi ne, kuma ka yi deserving mai girma chairman a ofis ne mai girma ya diba cancanta yiwuwar yadda za a yi girmama ka. Wannan shi ya sa ya girmama ka. Don haka muna godiya gare ka, Allah saka ma da alkhairi. Jawabi na gaba shine closing remarks by the awardee. So shine jawabi na ƙarshe wanda mai girma mai ba gwamnan shawara akan harkar shari'a zai yi jawabi nashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin Sabon Gari, Alhaji Murtala Ya'u Aliyu, sauran 'yan uwana, yannena, abokaina da ƙannena na wannan unguwa tamu mai albarka ta Sabon Gari, ina muku sallama ta Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda farin ciki ba zai iya misaltuwa ba, kuma ban san irin yadda zan nuna cikakken godiyata zuwa ga al'ummata ta Sabon Gari ba, a bisa ganin dacewar karrama ni da waɗannan abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda kuma suna tasiri a rayuwata. Allah ya sani Duk abin da na yi ba na yi ba ne don a yi mani wani abu. Ban kuma yi don tunanin wani ya yaba ba. Abin da na sani, wato it is incumbent upon me in yi ma Sabon Gari abin da ta mani. Sabon Gari aka haife ni, ita ce tushe na, kuma har gobe ba ni da wani wuri da ya wuce Sabon Gari. Alhamdulillahi, ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen gode ma mai gidana, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda ya dibi cancanta ta da dacewa ta da ya bani matsayi na mai bashi shawara akan abin da ya shafi sha'anin shari'a. Kuma alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama in sadaukar da duk wannan kyauta da aka mani zuwa gare shi domin nuna farin ciki na da kuma godiya ta a bisa wannan mukami da ya mani. Alhamdulillahi, da bai yi ba, da ni ma ba zan samu dama ta yin wa'annan abubuwa da mutane suka ambata ba. Ba zan mance ba, tun sadda aka yi appointing ɗina as DG, na zauna na ga me ya kamata in yi wajen nuna godiya ta ga mai gidana wanda bai mance da ni ba, wanda kuma ina wani wuri ina aiki ya ce dole sai na dawo na yi ma jihata aiki. Tun sadda aka fara biya na albashi as DG, na zauna na ba kaina shawara cewa dole ne albashi na in dinga raba shi biyu: rabi ya je ga hidimar kaina da iyalina, rabi kuma ga hidimar al'umma. Wannan kadai zai sa in nuna cikakken godiya ta ga Allah da kuma mai girma gwamna a bisa wannan matsayi da ya bani. To alhamdulillahi, sai gashi kuma matsayi ya karu, na koma mai bashi shawara ta musamman game da abin da ya shafi harkar shari'a, kuma ina akan wannan, wanda kaɗan daga cikin abubuwan da ake ɗan yi kenan. Har ita wannan ƙungiya ta mai albarka, ita ma tana cin gajiyar 50,000 duk wata cikin abin da nake samu a matsayin albashi da kuma wasu 'yan abubuwa da ba za a rasa ba inda ake yi ma al'umma. Alhamdulillahi, wannan duk ba za su iya faruwa ba da ba don wannan mukami da mai daraja gwamna ya bani ba. Saboda haka ina miƙa cikakken godiya ta zuwa gare shi. Sannan al'ummar mu ta Sabon Gari, ina godiya gare ku a bisa ganin cancanta ta da kuka yi na bani wannan karrama ne da kuka yi da hoto da kuma award da dai sauransu, ga sunan. Wallahi I am too emotional. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma insha Allahu za mu yi iyayenmu duk abin da ya kamata mu yi wajen ganin mun ceci al'ummar mu ta Sabon Gari da Gusau da jihar Zamfara gaba ɗaya. Za mu yi, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Allah shi biya.
Kuma kamar yadda na ce, littafai da na bada wannan so mataɓi ne akan alkawarin da na yi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bani ikon cika sauran alkawarin gaba ɗaya.
Amin. Allah shi magabata.
Kuma ku sani ina tare da ku 100%, kuma duk inda ya kamata a ba da gudunmawa ta shawara ko ta kuɗi ko ta ma menene, gwargwadon abin da Allah ya hore, za mu yi iyayen wajen ganin wannan ƙungiya tamu ta ci gaba.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, na gode ƙwarai.
Masha Allah.
Ta. Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bayi tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi, Super.
Sai Boxer.
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super Engine Oil.
Ya zo ‘yan ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Boxer Super Engine Oil.
Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Boxer Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki, Boxer Super Engine
Sai Boxer. Engine Oil. Sai Boxer.